Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Boss, kashi na 6. Ni ne ta nuna musu hanya, da yake mota ba za ta shiga cikin unguwarmu ba. Sai suka faka bakin hanya. Ko ina duhu, alamun ba wuta. Ji ne yana ta tsaki. Muna shiga lungu na ji fa ashe wai kafarsa ya saka a kwata. Kwata kuma ta mai tsalle a jiki. Aiko kamar zai yi hauka, ni ko sai na kyalkyale da dariya. Na ce sai ka kula nan gaba, mu je gida a baka ruwa sai ka wanke. Bai ce komai ba muka karasa gida. Hassana ta ɗebo mai ruwa tana zuba mai, yana wanke inda ya ɓata. Sai sannu Umma ke mai. Shi ko yaƙe kawai yake yi, kana kallon sa ka san shi kansa kyamar kansa yake. Sai da suka gama, lokacin na ɗauko taliya na fara ci, na ji yana gaida Umma har rusuna waye, da alamu ta ji daɗin hakan. Ina ji ya mata bayanin abin da ya sa na daɗe. Umma ta jera musu addu'a, ta ce Hassana zuba mishi abincin. Kafin Hassana ta shiga ɗaki na ce Umma baya ci, da dai bobo ne sai ya sha. Da dai bobo ne sai ya sha 30 a rana. Biskit kuma yana iya cin 50. In kina da kuɗi sai ki aika a sayo masa. Me yan biyu za su yi in ba dariya ba? Da yake Husaina ce ba ta da kunya, sai ta ɗora da cewa ƙato da shi. Wani irin kallo ya min, ya ajiye wa Umma kuɗi 5,000, ya mata sallama. Sai da ya tafi na ji ƙarar waya, na duba, ashe wai wayarsa ce iPhone. Wata riya na kira. Na ƙura wayar ido, sai na tashi na shiga ɗaki kafin ɗaga ta tsinke. Ƙara danna wayar ne ba a sa ta aki ba, nan na shiga WhatsApp har da kwanciya. Ransa a ɓace yake yanda mami ta sa ya kai yarinyar nan. Amma ya san me zai yanzu, sai ya nuna yarinyar nan ba ta da wayo. Sai da ya je gida ya tuna wayarsa, ya kira direba a ɗaya wayar tasa, amma ya duba mota babu, sai ya tuna ai bata bashi ba. Haushin yarinyar yake ji, hakan ya sa ya kira Darta dan zai nemi shawararsa. Darta ya ce sa haɗa spot ɗin da suka saba zuwa. Wanka ya saka a ƙananan kaya, ya mugun yi masa kyau, ya canza style ɗin gashin sai ya feshe turare. Ko ta kan mami da ke fushi da shi bai yi ba, dan shi ma fushin yake da ita. Shi da kansa ya driving sai Matawalla Mall, dan a cikin restaurant ɗin suke haɗuwa. Yana hawa lifta idanuwansa na kan waya, bai lura da wani mai jan jacket ba, ya rufe har fuskarsa da face mask. A saman hular jacket ɗin mutumin da yake wurin a cike yake. Sai bai damu da kusancin shi da mutumin ba. Tabbas ya ji an shafa hannunsa, amma bai wani damu ba, kamar kyauta ido sai wannan gayan ya koma gefe. Sai da ya sauka ya ji wani jiri, ya riƙe kai ya kalla hannunsa ya ga jini. Da mamaki ya zuba hannun nasa a ido yana kallo, sai kuma ya ji dai wani iri a jikinsa. Rike kansa ya domin ji ya kamar kansa zai tsage. A haka ya karasa inda dakta yake jiran sa ya zauna, sai gumi yake. Gani yanayin sararta ce me yake faruwa ne? Da ƙyar ya ɗago idanuwansa ya nuna masa hannunsa inda jini yake, ce kawai na ji an shafa min wani abu ne, sai inda na duba sai na ga jini. Mamaki nake yi. Ko dai allura aka yi mini? Dasa ne miƙe ƙurawa wurin ido ya ce, ito, amma idan allura aka yi maka haka a cikin sauri, to waye zai maka allura? Me ya faru? Rayuwarka fa tana cikin hatsari. Gaban Shawal ne ya fara tana da mutumin ɗazu mai face mask. Darta ya ce ya kamata mu ɗau mataki da sauri. Da jira me zai ci ba, dan baki ɗaya ya ma kasa tashi. Ya miƙe miƙewa ya je ya nemi ganin manaja. Da farko staff ɗin sun so kin yarda yi magana da manaja. Cikin ɓacin rai Darta ya ce kuna da hankali kuwa? Abokina ne yake cikin wani irin hali saboda rashin kulawa ku. Abokina ne gashi can a zaune, kalle shi cikin wani hali. Ina cewa ku kai ni ofishin manaja na ga idan allura aka mishi, amma kuna cewa ba zai yiwu ba. Kenan ga baki ɗaya mall ɗin nan ba kwa kula da mutanen da suke zuwa. Gani yana iyo kuma zai jawo hankalin mutane. Dan an fara tsaya kallo yasa ɗaya daga ciki ya ja shi sai ofis ɗin manaja. Sai gaisa. Darta ya zauna ya mishi bayanin abin da ya faru.
Da mamaki gami da tattara dukkanin hankalinsa ya ce, "Kana nufin an yi wa wani allura a wurin nan?" Darta ya ce, "Ƙwarai, haka muke tunanin. Yanzu bai kwan mu tsaya muna maimaita zance, ya kamata ka nuna mana CCTV mu ga me yake faruwa." Manaja ya ce, "Hakan doka ne, dole sai ka kawo police report." Data ne miƙe buga tebur ya ce, "Wannan magana banza ce, rayuwa abokina ina gaya muku tana cikin hatsari, amma kuna gaya min wani zance. To shikenan, bari in kirawo kwamishina gabaki ɗaya don in tabbatar maka kai za a kama. Wai ma ka san me? Wai ma ka san wa aka yi wa wannan allura ne nake maka wannan magana? To Shawwal Badamasi ne, kai ka san in muka ja kes ɗin nan sai an rufe wurin nan." Miƙewa manaja ya, jikinsa yana rawa, gumi yana keto masa duk da sanyin ofis ɗin. Ciro hankici ya goge gumin ya ce, "Ya haƙuri yallaɓai, mu je ɗin, masu kula da CCTV ɗin za a duba." Cikin hanzari suka ƙarasa wurin. Sun tare da su suna aiki don babban wuri ne, kai ka ce wani haɗaɗɗen waje ne yanda mutane suka taru akan kwamfutas ɗin suna ayyukansu. Ma'aikata na gani an shigo suka mai da kallon su ƙofa. Manaja ne ya ƙarasa wajen shugaban ɓangaren. Ya ce, "Mr. Peter, muna so a nuna mana kyamara ta ɓangaren hawa lifta saboda muna zaton an yi wani kwastoman mu allura. Ina son ku nutsu ku duba mu ga inda matsalar take." Hankali tashi suka taru suka fara dubawa. Delta ya nutsu kamar zai shige cikin kwamfuta, ya ma rasa inda zai ajiye idanuwan na, sai raba su yake. Musa ne ya ce, "Yallaɓai, kalli nan." Da sauri manaja da Delta suka ƙarasa tebul ɗinsa. Ya ce, "Kalli wannan gayan, da gani mai laifi ne." Delta ne ya ce, "Tsaya." Aka jawo bidiyon. Delta ya ce, "Ka yi zooming ɗinsa." Zooming aka yi. Manaja ya ce, "Gayan yana da wayo, ya yi dabara, wato bai ba da ƙofar da za a ga fuskarsa ba, saboda ya rufe ko'ina da fuskarsa." Sakawa aka yi suna ta kallon yanayin yadda Rambo kama daga shigowarsa building ɗin har inda ya je siyo kek ba mai yawa ba. Abun sauka ne ya ta zuwa gurin bus da hankalinsa ke waya, tabbas allura ya masa bayan ya yi amfani da wani abu wajen yi. Delta ne ya saki salati zai yi magana sai ga security ya shigo ya ce, "Yallaɓai, wanda kuka zo da shi fa ya suma." Ai da mugun gudu Delta ya fita, da taimakon manaja aka kai shi motar Delta ya asibiti da shi. Yana tuƙin ne ya kirawo mami. Ni kuwa ba lungu da saƙo da ban shiga na cikin wayar shi ba. Rashin mutunci ko na zuba shi kwando kwando. Dariya da ta dame ni da kira. Ga chatting ina yi, ɗagawa ne cikin turancinta na ba Indiya. Ta wani ce, "Shaw, how are you?" Na iskanci ba za a ce Shawal ɗin ba, shine aka wani rage. Ni kwa ɗaura fuska ne na ce, "Who are you?" Ita ma cewa ta, "Who are you?" Ni ko na ce, "Matar Shawwal ce. Ke wace ce?" Ai sai shegiyar ta fara ihu tana, "Kake mini ƙarya, Shawwal nawa ne kuma bai yi aure ba." Wani murmushi ne na ce, "Ya kamata ki san da gaske nake. Mijina yana kulawa da ni sosai, yanzu wayarsa tana hannuna. Ba na son yara suna ɓata min lokaci suna kiransa. Yanzu ma abin da ya sa ban yi fushi ba don na san my husband yana so na sosai." Abu dai kamar wasa, tun muna wayar har muka koma a chatting. Zagi nake ɗura mata muna voice muna chatting. Ban yi bacci ba sai da na bi chatting ɗin 'yan matan da suke damunsa na zage su tas. Ban haƙura ba sai da na ji caji ya ƙare, na kai wayar cikin kayana na ɓoye. Na dawo na kwanta, baccin wahala ya ɗauke ni. Da ƙyar Umma ta tashe ni na yi sallar asuba. Na koma bacci, kaina ya min nauyi. Haka dai na gama shiri na yau, atamfa na saka doguwa da ƙaramin mayafi, na tafi ina sauri. Har tunanin faɗan da za mu yi nake. Ni ko na shirya rashin mutuncin da zan masa don na riga da na ga gadon baccinsa. Na san mami ce weakness ɗinsa, da ita zan ta amfani. Ina tafa ina sakin murmushi. Tun a reception ne ta gaisawa da mutane na ta floor ɗinmu. Ko ina ya yi sanyi, ga kamshi da ke tashi. Zama ne a kujera na kunna switch tare da buɗe laptop na fara duba mails. Sai ga Kacalla ya shigo yana cewa, "Hajiya, sai yanzu? Kin sa ina ta sintiri."
Murmushi ne na ce, ya haƙuri oga, tuba nake. Shi ma murmushin ya ce, wani oga? Ke ce ai ogan ne tunda kina kusa da manya. Sai fa an ganki za a ga boss. Na murmushi ina kallon ƙofar ofisin sa na ce, bari ya ji ka ka hana mu zaman lafiya. Ya kai hannu haba kamar mace ya ce, ai sanin bai zo ba shi yasa na saki baki ina magana. Kallon sa ne jin abin da yake, nace, kana nufin bai zo ba? Katalle ya ce, i bai zo ba, shi yasa ke ga kowa yana harkar gabansa. Kawai sai ban ji daɗi ba, jiki a sanye ya fara nuna min aiki. Sai dai ba abin da nake ganewa, ina ta tunanin ko lafiya. Lura da bana cikin walwala ya sa shi cewa zan je in dawo. Ban hana shi ba ya tafi. Na miƙe na shiga ofis ɗin. An gyara sai ƙamshin fureshina yake. Saman kujera na lumshe ido ina juyi, sai na tsinci kaina da sakin murmushi. Ina tuna fuskarsa da bakinsa da iya faɗin maganganu marasa daɗi da yake yi. Idona ne ya sauka akan hoton mami da ke ƙaramin frame. Na ɗauko ina kallo. Ta yi kyau sosai. Kai da ganin ta kasan bayan nan ba ce. Sannan suna kama da shi sosai, ba abin da ya baro na kamanni. Hotonsa na ɗauka shi ma a frame ƙarami. Yana cikin ƙananan kaya. Sumar kansa da ta sha gyara nake kallo. A fili na ce, yana da kyau sosai. Wajen ƙarfe 2 na zama na gaji. Domin kuwa har lokacin kuma bai zo ba, kawai sai na tsinci kaina cikin damuwa. Na yi ta kaiwa da kawowa. Sai na ɗau waya zan kira mami sai in fasa don ban san me zan ce mata ba. Zuwa 4 da na fita sallah masallaci na da Aisha. Tana gani na ta ce, manya. Murmushin yaƙi ne na ɗau buta ne alwala na shiga masallaci. Gefen mata na tada sallah. Ina idarwa ne a da na shafa na fito ina juya waya. Can dai na zuciya na danna kiran mami, tana ringin ba a ɗaga ba. Na samu wuri na zauna dan ba da lokaci ne, sannan na ci gaba da kira har kusan so 7 ba a ɗauka ba. Ba dan na so ba na haƙura na miƙe na koma ciki. Ina zama a kan kujera wayata ta ringin, da sauri na ɗaga ganin mami ce. Jikina labari na ɗaga cikin wata murya mai cike da damuwa na ce, ina yini Hajiya? Lafiya lau diya, ya ayyuka? Alhamdulillahi ma. Shiru ne ɗan ratsa dan rasa me zan ce mata ne. Bayan kusan sakan 40 ta ce, ya dai Jalila, na ga tarin miss call ne. In ina na fara can dai na ƙarfin halin cewa dama Hajiya boss ne. Katsance da cewa kin ga da Allah ki saki jikinki ki yi magana. Gyara murya ne na ce, Hajiya dama na kira ne in tambayi yallaɓai. Sai kuma na ji na yi magana wani iri, sai na gyara maganar da sauri na ce akwai takardu ne da dole sai ya sa hannu kafin na tura admin. Ana ta jiran su shiru. Mami ce ta ce, ya haƙuri ban sanar da ku da wuri ba, Shawwal ba shi da lafiya. Yana asibiti yanzu ma, zuwa jibi ina jin sai an fitar da shi waje. Ban san sanda na ce subhanallahi, me ya same shi? Za ta yi magana sai na ji wata murya ta ce ki je ofis ɗin likita, sai kawai ta kashe wayar. Zama ne ina tunanin me ya same shi haka. Jiya jiya fa muka rabu, me ya same shi da har sai an kai shi ƙasar waje? Abin ya mugun tsaya min a rai, haka na tattara kayana na fita, duk ba ni da kuzari. A asibiti kuwa duk iya ƙoƙarin su na gano ainihin me aka yi masa allura da shi, hakan ya gagara. Shi ya sa mami ta fara ƙoƙarin fita da shi waje don hankalin ta ya mugun tashi. Shi ko zama baya iya yi, sallah ma a zaune saboda mugun jiri da yake bi. Nusaiba ta zaune da Ummi a falonta. Ummi ta ce, ke Nusi, kina ganin yayi aiki mai kyau kuwa? Nusi ce ta ce, yayi Ummi, dan mun yi waya kuma. In kika lura tun jiya fa ita mai jan kunnen nan sai kai kawo take a gidan nan. Ai kuwa kan kin san da matsala. Ummi ta ce, ni fa na fi yarda da mu yi musu asiri. Kin fa san ni ban yarda da irin wayannan yara ba, ka ba su aiki bayan sun yi su dawo suna bibiyar ka. Ta ce to ke da mami barin sa zan yi a raye ne, ke da Ummi barin sa zan yi a raye ne, ai shi ma kashe shi zan yi. Sai fa na ga ƙarshen ɗan baturiyar nan mami, wannan alƙawari na ne, dan na tsane shi kuma ni ban hana Ki shiga malamai ba. Ai dan mu fita muke nema. Ummi ce ta ce kar ki damu, har uwar sai mun raba ta da shi, amma kafin nan sai mun naka shi. Miƙewa Nusi ce ta ce ni zan fita Ummi. Ummi ta ce Allah ya ba da sa'a, amma kar ki ɗau kwanakin nan da kike yi. Akwai aiki a gaban mu. Jakarta ta ɗauka tana rangwada har ta kai ƙofa ta juyo ta ce kwana 3 zan yi Ummi. Ummi bata ce komai ba, ta kwanta a doguwar kujera tare da canja channel ɗin da take kallo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.